Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yawa masu kallo da saurare, kuna tare da Mu'assasatu Al-Mufti Al-Islamiyya, wanda a yau insha Allahu za a gabatar da abubuwan da watan Ramadana yake ɓanta da su na falala tare da babban malaminmu a Sheikh Muhammad Bello Isa Al-Mufti. Akarmakallah, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. والصلاة والسلام على رسول الله القائل: أيها الناس، لقد أظلكم شهر عظيم، شهر فيه ليلة خير من 1000 شهر، شهر جعل الله صيامه فريضة وجعل قيامه تطوعا، فمن تقدم فيه بخصلة من الخير كان كمن أدى فريضة فيما سواه، ومن عدى فريضة كان كمن عدى 70 فريضة فيما سواه. وعلى آله وأصحابه المتمسكين بعبادة الله في هذا الشهر المبارك. أما بعد، ‘yan uwa masu kallonmu, ina farin cikin gabatar muku da sallama ta addinin Musulunci. Salamun min Allah alaikum wa rahmatun min ladunhu wa barakatuh. Babu shakka dukkan godiya da yabo da jinjina sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya ba mu ni'ima mai yawa, ya ba mu damar dawowa domin gabatar da wannan darasi, domin 'yan uwa muminai su amfana da wannan wata ƙarƙashin wannan mu'assasa ta Al-Mufti Al-Islamiyya da ke gabatar da wannan. 'Yan uwa, a satin da ya gabata ko kwana 3 da suka gabata, mun yi magana kan fadala ta watan Ramadan, wanda muka yi taƙaitaccen jawabi kan girma da daraja da wannan wata yake ƙunshe da shi da kuma alkhairai da wannan wata yake ƙunshe da shi. A wannan gaba za mu yi magana ne kan wato mazaya shahar Ramadan, ma'ana abubuwan da watan Ramadana yake ɓanta da su na fada'ilu. Da farko, wannan wata Allah ta'ala ya albarkace shi, ya saukar da Alƙur'ani a cikinsa, kamar yadda ƙur'ani yake hakaito mana cewa shahar Ramadan alladhi unzila fihi alƙur'an hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan, faman shahida minkum ash-shahra falyasum ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Allah ta'ala da ya saukar da Alƙur'ani a cikin wannan wata mai girma, kuma a cikinsa ne ya yi bayanin yadda za a gabatar da ibada a cikinsa. Da farko Allah ta'ala yake faɗa ma muminai bayansa cewa wannan wata na Ramadana mun saukar da Alƙur'ani a cikinsa domin ya zama shari'a ga dukkan muminai, ya zama shari'a ga dukkan talikai, kuma ya fassale tsakanin ƙarya da gaskiya. A cikin wannan wata ne Allah ta'ala ya ba da umarni na cewa duk wanda ya ga wannan wata, ma'ana hadara Ramadana falyasum, ma'ana Allah ta'ala ya rayar da shi, ya ba shi ƙudura da iko, ya zama ya riski watan Ramadana, to ya azumci wannan wata, kamar yadda Allah ta'ala ya umarni ga bayi Kamar yadda Ƙur'ani ya hakaito mana cewa ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku wanda kuka yi imani, to Allah ta'ala ya fardanta maku azumi na watan Ramadana kamar yadda ya fardanta ma al'ummar da ta gabace ku, la'allakum tattaqun, domin ku samu imani da tsoron Allah, ku samu tsira a gobe kiyama. Abu na biyu, shi wannan wata na Ramadana, Allah ta'ala ya ba shi suna Ramadana. Malamai suka ce an ba shi wannan suna ne domin shi wannan wata yarmidul zunuba, wai wannan wata yana ai ya hariƙuwa, wannan wata yana ƙona zunubai. Wato malaman luga suka ce mushtaqqun ilal irmad ai al-ihtiraq. An yi ishtiƙaƙin wannan aya ne daga al-ihtiraq, ma'ana cewa wato ƙonewa. Wannan wata Allah ta'ala ya sanya shi, ya ce mashi Ramadana saboda yarmidu zunuba, yana ƙona zunubai. Shi yasa ma Annabi alaihi salatu wassalam a cikin wani hadisi yake cewa a cikin watan Ramadana sumtu sa'imi tasbihun, wato shi mai azumin watan Ramadana a lokacin da ya yi shiru, baya magana, baya cewa komai, baya karatu alƙur'ani, ya yi shiru, to Allah ta'ala yana hassaba masa wannan shiru da ya yi a matsayin tasbihi. Wa naumuhu ibadatu, kuma idan mai azumi a lokacin wannan wata na Ramadana ya kwanta bacci, to wannan bacci Allah yana hassaba masa shi a matsayin ibada. Wa du'a'uhu mustajab, kuma du'a'i na mai azumi a cikin wannan wata na Ramadana, Allah ta'ala ya ce laisa bainahu wa bainallahi hijab, wai babu wato shamaki tsakanin addu'arsa da karɓa a wajen Allah. Wa amaluhu mudha'af, ko kuma a'maluhu mudha'af, ma'ana dukkan aiki da yayi na alkhairi Allah ta'ala yana ruɓanya masa lada lunkin balunkin. Shi yasa ma a cikin wani hadisin Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa likulli shay'in babun, komai yana da ƙofa, wa babul ibadati as-sawm, amman ƙofa ibada shine azumi. To wannan yake nuna cewa ibadar da ake yi a cikin wannan wata na Ramadana tana da miza, tana da girma, tana da ƙima, tana da daraja. Shi yasa ma shi watan ya zama yana da wata miza wadda sauran watanni ba su da. Annabi alaihi salatu wassalam yana faɗa a cikin wani hadisil qudusi yake cewa kullu a'malu ibn adam lah illa siyam, dukkan ayyukan da ɗan adam zai yi na ibada, waɗannan ayyuka nasa ne, sai dai shi ibadar da ake yi a cikin wannan wata ta Ramadana shine azumi. Wa ana ajzi bih, wannan azumi nawa ne kuma ni ke ba da sakamakon wannan azumi. Babu wanda ya san iya lada da Allah ta'ala yake ba wa mai ibada azumi. Wannan shi yake nuna cewa Ramadana ya keɓantu da fada'ilu masu girma, ya keɓantu da fada'il masu daraja, waɗanda Allah ta'ala yake yin tazkiya ga wanda ya yi wannan ibada, cewa Allah shi ɗaya ke iya bashi sakamako. A wani hadisin ma Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa alhasanatu tudha'afu bi ashari amthaliha, wai kyautatawa ko kuma lada ana lunka ta lunkin balunki. Amma a cikin hadisi yake cewa Ma'ana bi 700 da'af, kamat wato a lunka ta sau 700, lunkin balunkin, ila ma sha Allah, har zuwa ga abin da Allah ya so. Wannan shi ke nuna ishara da cewa wannan wata yana ɗauke da alkhairai masu yawa, kuma ya wato samu wata miza wadda sauran watanni ba su da. Da wannan muke kira ga dukkan 'yan uwa na cewa waɗanda Allah ta'ala ya ba iko kuma ya ƙaddara masu saduwa da wannan wata, da su yi amfani da wannan dama ta lafiya da Allah ya ba su, su yawaita ibada a cikin wannan wata. Yawaita ibada shine na farko, ka azumci wannan wata da azumi na Ramadana. Bayan wannan ka yawaita yin salloli na nafila, ka yawaita azkaru, kuma ka tabbatar da cewa kana yin salloli na farilla a cikin wannan wata a cikin jam'i, domin samun lada mutakamila, samun yadda Allah. Domin Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa man sama Ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wanda duk ya azumci watan Ramadana bisa ga imani da neman yadda Allah da kuma kyautatawa a cikin wannan watan Ramadana, shine wahtisaban, Allah ta'ala zai gafarta masa ma taqaddama min dhanbi, duk abinda ya gabata na ainihin zunubansa. Domin wannan wata shi ya ma aka kira shi da Ramadana, saboda yana ƙona zunubai. Malamai suna cewa duk wanda Ramadana ya riske sa, man adrakahu Ramadana falam yughfar lah, wai duk wanda watan Ramadana ya riske sa kuma ba a gafarta masa ba, to wannan mutum ba wanda ya kai shi taɓewa. Shi yasa ma malamai da yawa suke kira a cikin hikimomi na zance cewa man fatahu zar'u fi waqtil badhari fama tarahu yahsuda illa alhamma wan nadama, tuba liman kanat at-taqwa bida'atuhu fi shahrihi wa bihablillahi mu'tasima. Wai wanda duk ya zama lokacin wato shuka yayi bai yi shuka ba, babu shakka ba zai yi girbi ba a lokacin girbi, sai dai ka gan shi yana faganniya da nadama, domin lokacin da ya kamata ya yi shukar bai yi ba. Ma'ana duk wanda lokacin Ramadana ya yi bai yi shiri ba na neman yadda Allah, bai wato keɓe kai ne ba wajen ganin cewa ya kyautata ibada, ya yi abin da ya kamata a cikin wannan wata, to babu shakka wannan mutum ba zai samu alkhairai da fada'ilu da ke cikin wannan wata ba. Sai wannan malami ya ce tuba liman kanat taqwa bida'atuhu fi shahrihi wa bihablillahi mu'tasima. Yace madalla da wanda ya zama wato hajarsa da abin tallarsa ko kuma kayansa a cikin wannan wata, to shine ya yi riƙo da igiyar Allah. Ma'ana ya keɓanci kansa da ibadodi, da yawaita istighfari, da yawaita hailala, da yawaita sadaka, da yawaita ayyukan alkhairi. Kasancewa Annabi alaihi salatu wassalam an ce mai yawan kyauta ne, har ma hadisi da ya zo yake cewa wa kana ajwadun nasi wa ajwadu ma yakunu fi Ramadana. Ya kasance shi ne mai yawan yahi kowa yawan kyauta, amman ajwadu ma yakunu fi Ramadana, yahi yin kyauta da yin alkhairi a cikin watan Ramadana. Wannan yana ishara da cewa ‘yan uwa waɗanda Allah ta'ala yawa ni'ima da dukiya, ‘yan uwa waɗanda Allah ta'ala yawa ni'ima da ayyuka na alkhairi, da su yi amfani da wannan dama su yawaita sadaka da alkhairai da ciyarwa a cikin wannan wata, kamar yadda Annabi alaihi salatu wassalam yake faɗa cewa duk wanda ya ba da wani abu na alkhairi Ko ya aikata wani abu na alkhairi a cikin wannan wata, to Allah zai bashi lada ta farilla idan wannan aiki na nafila ne. Idan kuma ya zama wannan aiki na farilla ne, to Allah ta'ala zai bashi lada ta farilla 70 a cikin wannan wata. Da wannan muke roƙon Allah ta'ala ya yi muna muwafaka, ya sa mu samu kyakkyawan sakamako, mu zama cikin intattun bayi a wannan wata. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wannan muka kawo ƙarshen shirinmu a yau, sai wani sati kuma insha Allah. Wannan shiri zai zanki zoma masu kallo da sauraron mu a wannan kafafe na sadarwa na zamani kamar haka: Bahsan TV, Ɗan Kullun TV, Al-Ahad Online TV da kuma Al-Makhluk TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.